Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai duba yiwuwar tsawaita wa'adin daina amfani da tsaffin naira a Najeriya. Mai kallo da sauraronmu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na duba yiwuwar tsawaita wa'adin kashe tsaffin takardun kuɗaɗen Najeriya da aka sauya. Sannan kuma a kwanakin baya ne dai kotun ƙoli ta ɗage wa'adin amfani da tsaffin takardun kuɗi na naira da aka sauya zuwa watan Disambar shekarar 2023. Sannan kuma wani kwamitin shawara na shugaban ƙasa Tinubu na duba yiwuwar tsawaita wa'adin amfani da tsaffin takardun kuɗi na naira zuwa watan Disambar 2024. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shi zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na duba yiwuwar tsawaita wa'adin kashe tsaffin takardun kuɗin Najeriya. A shekarar da ta gabata ne dai babban bankin Najeriya wato CBN, ƙarƙashin tsohon gwamnan CBN wato Godwin Emefiele, ya sake fasalin kuɗaɗen Najeriya, sannan ya sauya wa'adin ga tsoffin wanda aka tsawaita bayan an kai ruwa an kai tsaki. Sai dai a hukuncin da kotun ƙoli ta yanke kan ƙarar da wasu gwamnonin suka shigar, ta ɗage wa'adin kashe tsaffin kuɗaɗen har zuwa watan Disambar 2023. Sai dai a wani rahoto da Daily Trust ta wallafa, kwamitin shawara na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin jagorancin Sanata Tokunbo Abiru ya buƙaci a ƙara wa'adin zuwa watan Disamba na shekarar 2024. Tokunbo Abiru ya kasance tsohon babban jami'in bankin Polaris kafin a zaɓe shi a matsayin sanata mai wakiltar Lagos ta Gabas bayan rasuwar Sanata Gbenga Oshinowo da ya gabace shi. Haka kuma a cikin kwamitin akwai Dr. Yemi Cardoso, wani babban aminin shugaban ƙasa wanda ya taka muhimmiyar rawa a lokacin da Tinubu yake gwamnan jihar Lagos. Rahoton shawarar ya kuma bayyana irin nasarorin da gwamnati mai ci ke son cimmawa cikin shekaru 8 masu zuwa. Hakan ya bayyana shirin Tinubu da neman wa'adi na biyu. A halin da ake ciki, shugaba Tinubu na da wa'adin shekaru 4 ne kawai bayan zaɓarsa da aka yi a ranar 15 ko kuma a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. A cikin shawarwarin akwai burin haɓaka tattalin arziki zuwa dala tiriliyan 1, wanda ake sa ran zai fidda sama da mutum miliyan 100 daga ƙangin talauci a Najeriya. Tinubu na cikin waɗanda suka tursasa wa gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tsawaita wa'adin kashe tsaffin takardun kuɗaɗen a can baya. A wani labarin da Legit.ng ta kawo muku a baya, kun karanta wasu dalilai da ake ganin suna da alaƙa da dakatarwa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa shugaban hukumar EFCC wato Abdulrashid Bawa. Da yammacin ranar Laraba ne dai aka samu labarin dakatar da Abdulrashid Bawa daga shugabancin hukumar ta EFCC, gami da umartarsa da ya miƙa ragamar shugabancin ga daraktan ayyuka na hukumar. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode.